من أنت؟
Mahaifinsa ya rasu muka zo ta'aziyya.
كيف اقتحمت الأرض؟
Kasancewar wannan ta'aziyya sai na yi niyyan, kamar yadda Bahaushe ya ce, a jefi tsuntsu biyu da dutse guda ɗaya. Wannan ragayar ilimi ne guda biyu aka jefa da dutse wanda yake guda ɗaya. Na ga ba dama na wuce wannan waje ba tare da na zo ziyara wajen malamina kuma shehina a addini. Muna addu'a Allah ya ƙara wa malam daraja, wadda zan yi amfani da wannan ziyara domin gabatar da abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko, wancan wata da ya gabata na rashin Doktor Malam Sheikh Abubakar Giro Argungu, wanda a matsayinka na shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya mai albarka, ya dace a ce an zo an maka ta'aziyya kai ma har gida sanadiyar wannan rashi da wannan ƙasa tamu da kuma ƙasashen Afirka gaba ɗaya muka yi. Ina amfani da wannan dama na gabatar da wannan ta'aziyya. Na biyu, makaranta ta Access School Nigeria, wadda muna alfahari da wannan gida, wadda kusan ɗabur namu, assembly namu, duka ɗalibanmu kowa yana buɗewa da abubuwa na ilimi da muka samu daga gare ka ne. Kowane ɗalibi ka samu daga zo assembly, baladi ilaiki tahiyyati, wadda kuma wannan duka daga wannan zaure na samu. Ina in malam bai manta ba, wata na zo zauren sa anan ya bani waɗansu abubuwa na ilimi masu fa'ida da wannan nashidar. Ina komawa kuma ya zama a assembly muna gabatar da baladi ilaiki tahiyyati, abubuwa da ake gabatarwa da. Saboda haka wannan makaranta mai albarka tana farin cikin gayyatar malam ran da duk Allah ya sa ya samu dama. Ina gaya wa abokina Malam Mustapha da muka karatu tare da shi a jami'ar Maiduguri, wadda malam ya sani da shi shekara da shekaru, cewa in ma malam ba zai samu dama ba, muna buƙatar ya turo mana kai da waɗansu tawaga a zo ziyara a madadinsa don ya ga abubuwa wadda daga ciki akwai hatta littafin fiƙihu na Akhdari da sauransu, wadda duk daga nan aka samu muna fa'idantuwa da shi a wancan makaranta, wadda malam bai sani ba muna yi. Allah ya saka malam da alheri. Abu na ƙarshe, muna buƙatar malam ya sanya mu cikin addu'o'i da kuma duk abin da ya shafi wata gwagwarmaya a matsayinsa na shugabanmu gaba ɗaya a wannan ƙasa, ya zama yana lissafin na Awal Abdullahi a matsayin ɗalibansa kamar yadda nake tun dama ɗalibansa, da duk wani abin da za a yi na abin da ya shafi duniyar ilimi, wata warsha za a gabatar ko wani abin da ya shafi ana buƙatar waɗansu, ya tuna da cewa akwai wani nasa daga Kumo wanda zai iya sa shi a wani program. Muna addu'a Allah ya saka mana da alheri. Sannan kuma duniya tana shaidawa gudumawar da su Abdulrashid a wannan gari suke bayarwa, domin yana da wahala a yi wani karatu ba tare da mutum yana kwance a gidansa ko a ƙasar da yake ya ga irin gudumawa da ake gabatarwa ba. Saboda haka Allah ya saka wa musu da alheri, shi malam da zuriyarsa da duk abin da ya shafi waɗanda suke fa'idantuwa da shi na ilimi, Allah ya sanya musu albarka gaba ɗaya. Sannan wannan jiha ta Taraba, kamar yadda na zo zan wuce, muna addu'a buri na al'ummar musulmi da suke fata a wannan jiha, Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika musu burin su. Duk jinkirin da yake zama ake ta samu, muna fata jinkirin ya zama alheri. A nan zan dakata da buƙatar malam ya sanya mu cikin addu'a. Muna kan hanya, mu ma za mu gabatar da addu'a kasancewar musafirin, sannan kuma za mu buƙaci malam shi ma ya mana addu'a ta musamman. Alaramma kuma tunda ko da kalma ai wannan aya ɗaya ce kafin malam ya ce wani abu za mu so, akar Allah ya bashi dama ya karanta ko da aya guda ce.
Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakumullah khair.
Okay. Okay na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Na'am. Jazakumullahu khairan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, a wannan yammaci na Asabar 29 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1445, wanda ya dace da, ina jin 14 ga watan Oktoba, watan Tishrin na farko, shekara 2023, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu wata garaɓasa inda muka samu abin nan ziyara daga ɗaya daga cikin abin nan waɗanda muke matuƙar ƙauna a wannan fage na da'awa, Dr. Awal Abdullahi kuma Alaramma Kumo. Ina jin menene na Kumo? Gafaka ko ina?
Gafa,
Gafakan Kumo. To, babu shakka wannan abin farin ciki ne, irin wannan saduwa akhawiyya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alheri. Kuma kamar yadda ya kawo mana wannan ziyara nan gida cikin garin Jalingo lafiya, Allah ya komar da shi gidansa Kumo lafiya.
Amin.
Kamar yadda shi dokta ya bayyana, sun taso daga Kumo domin ta'aziyya ta musamman zuwa Garba Shede, kuma dai da aiwatar da aikace-aikace kuma wannan ziyara da aka kawo mana saboda rashi da aka yi, mahaifin wani ɗalibi daga cikin ɗalibansa. Wannan bawan Allah da Allah abin nan ya masa rasuwa, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa.
Amin.
Kuma wannan tafiya ta ta'aziyya da aka yi daga Kumo har zuwa Garba Shede, mun riga mun san abin nan akwai wasu ɓangarori na hanyar da ba kyau, musamman a ce daga Numan zuwa Mayo Lope, hanya ce da wahala sosai. Amma duk da haka dai aka yanko wannan abin nan hanya mai nisa sosai daga Kumo har Garba Shede, kuma gashi nan an biyo ta Jalingo har yanzu. To Allah maka sakayyar alheri. Hakika, muna nan muna ta bibiya irin anshiɗanku na da'awa da maganan harkar makaranta, tarbiyyar yara da ake karantar da su, bayan kuma abin da ake yi a jami'a, karantar da yara na jami'a kuma ga makaranta khassa. To babu shakka, wannan al'amari irinsa ake so cikin ƙasa, na abin nan, a faɗaɗa wato hanyoyin karantar da 'ya'yanmu. Ba za a dogara kawai da makarantu na hukuma kawai ba. Allah ya mu ƙasa ce mai yawan al'umma, mai kuma matasa. Saboda haka gaskiya ana bukatan haɗa ƙarfi da ƙarfe a samu tsayayyun makarantu waɗanda za su taimaka wa hukuma wurin tarbiyyantar da abin nan shabab ɗinmu, tarbiyyantar da matasanmu, bayan koya musu karatu na sana'a ko abin da ake ce masa karatun zamani, kuma har yanzu a koya musu karatun Alƙur'ani da sunna, su haddace Alƙur'ani, su haddace hadisai, su fahimce su, su fahimci maganganun malamai, su san Larabci da dukkan wasu ɓangarori da ke ƙarfafa abin nan ilmin addini. Saboda haka ba abin da za mu ce wa Dr. Awwal sai Allah ya saka masa da alheri. Kuma mu ma muna buri insha Allah ta'ala duk lokacin da aka ga akwai bukatar mu kai ziyara ta musamman domin mu ƙara ƙarfafa ku, mu ma kuma mu ƙarfafu.
Insha Allah ta'ala shirye muke matuƙar muna da lafiya, matuƙar babu wani uzuri na musamman, insha Allah ta'ala. Marratan ukhra, kamar yadda abin nan ka kawo wannan ziyara lafiya, ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mai da kai tare da shi wannan ɗalibi naka gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.